Dukiya gwara mu je mu warwasa zalla inda dukiya.
Salamu alaikum.
Wasa zalla. Hayaki fida na gogo, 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 tuwon gema nama, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo, hayaki fida na gogo.
Ina yi ya ƙarin haƙurin mu kuma Allah ya ji kan Saratu, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mai ceton miji ce.
Amin. Sa tana aljanna.
Amin. Hajiya, ba wani abu ne ya kani ba. Yau aka yi bakwai, na zo ne don a sauke nauyi, domin shi kuskure ne kuma haramun ne ka ci kayan magada.
Wani gado?
Yarinyar nan dai mahaifinta Alhaji Tanimu mai kanwa da ya rasu ya bar gonaki, kuma akwai gonarsa a gangaren mai kifi ta kai kilomita 2. Akwai wannan gidan da kuke ciki, akwai injin niƙa, akwai kuma filayensa da wasu daga cikin gidajen, ko ba gaskiya ba, a kwarin kuka.
Sai aka yaya?
Saboda aka na zo yanzu da a rubuta su a takarda a ware min na gadan. Ni gado na na zuwan karɓa domin nauyi za a sauke mu.
Duk abin da ka lissafa ban san su ba. A abin da ya kaka kenan, ai kai yanzu ba ma alhinin mutuwar ta ce akan ka ba, kwana 7 da rasuwarta, amma ka ce zo ka fara magana gado. Ni ina bakin cikin rabuwa da yata, kai kuma a'a ta gado.
Ai haƙƙina ne.
To ban san da su ba. Me da me take shi ba ta da komai.
To ai sauke miki nauyi za a yi.
Kai kai, kifi na ganin ka mai jar koma. Mati mati mati, duk wata duniyanci da wani iya shege da wani karan gadafe da wani wayo na fi kashi kallon ka nake kawai. Oho, dama dai haka auriyar domin a ci gado, wayan a ci ko to ta Allah ba taka ba. Ba zan ba da ba, ƙarfi ya riƙe, ai ta ce ni na haife ta.
Dan zaki ansa kira, wallahi ko ta zan je ko ta za ta karɓan mu. In kina ganin na tsufa ba zan iya karɓa ba, to wallahi ko ta za ta karɓan mu, alƙali zai karɓan mu.
Kai kotu ba kotu ba ka wallahi duk wani kira ba irin wanda ban ansa ba har yanzu ma. Na'am.
Ki ga san maci.
Na'am.
Ki ga san maci. Ki ga san maci.
Tun da aka haifar na ki san macin da kai.
Wallahi sai kin fito min da gadon matata, ba zan iya yafe miki ba. In ga kuɗi in bazu, in ga dukiya in bata, in ga kadara in bata. Ina da haƙƙi gadon matata, wallahi sai kin bani.
Shashashan wofi. Yar tawa ƙwaya ɗaya, ba ni da miji, ga yar ta mutu, ba ni da kowa, ba wanda zan gani in ji daɗi a rayuwa. A ƙyale ni da wannan bakin cikin mana, amma ka zo ka fara min magana gado. La ilaha illallah, wannan ko tsohon na jadu ko tsohon banza wannan matun, wallahi tallahi ni dai na san haka ne da ba auren nan ba, har nake yaban shi ne mai addu'a farkon shigowar shi. Ba ni da gata sai Allah yanzu a duniyar nan. Ayo Allah na. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Na shiga uku, na lalace. Kai, wannan mafarki kai ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ina a au dama da biyu aka yi auren? O dama wayan a ci ne aka auri yattawa? Wallahi ba zai. Allah ya fi ku, Allah ya fi ku makiya, Allah ya fi ku makiya. Yawwa, Allah ya nuna min a mafarki yanzu. Eh, Allah ya nuna a mafarki na gani. To ba zai yi ba, sako min yar za a yi. Wallahi ko ani ko a shi zuwa zan yi. Wallahi ai ni na haifi yar, ai ba wani haifa min yar ba.
Ikon Allah, to ga ƙoshi,
ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
ba ka ki gani ba.
Daɗijan, hoɗijan, barka da zuwa amanar lulaye.
Ehe,
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa.
Hajjaju.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
To bismillah mana.
A'a.
Mu da ciki mana.
A'a, ba inda zan ba, zama ne ka ni bai sannu ka. Mati.
Na'am.
Na zo ne ka saki 'yata.
Allah Ubangiji zai bata wani mijin insha Allah.
Me ya zafi haka? Ba rami me ka zancen rami? Haba hajiya. Gaba na ya faɗi, kin sa jiki na ya sanyi wa an jefi kaza da gishiri. Me ya faru?
To me ya faru?
Kai, mafarki na yi, kuma mafarkin nan zai iya zama gaskiya. Zai iya zama gaskiya, saboda haka ni kawai na fahimci ba don Allah ka auri yan nan tawa ba. Ka aure ta ne domin wani abu daban, saboda ka sauwaƙe mata.
Wai mafarki ba gaskiya ba ne. Mafarki ba gaskiya ba ne. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Umma, me ya zafi haka?
Gaskiya ba zan iya sakinta ba.
Me ya zafi? Wato kina ji ko? Mafarki na yi wai kin mutu, ya zo har gida yana rubutowa cewa in rubuta kadarorin da kika mallaka wanda babanki i mutu ibar mana gado, da gonaki da dutsen guga ya guga, injin nika da gida da gonaki da fila. Da na tashi daga farkin nan na ce to wannan da biyu ya aure ki, saboda haka ki je ki haɗo kayanki ki zo mu tafi gidanmu.
Wannan ai da gangan ne. Yaushe haka za ta faru? Ki haƙuri.
Kin ga, haɗo kayanki ki zo mu tafi.
Ni fa ba zan iya sakin yarinyar nan ba har ga Allah.
Gaskiya ni Umma ba zan tafi ba, ke kika koya mini in bi mijina.
To, masha Allah, masha Allah.
Don haka ni yanzu in bi da ba saki na yi ba, ni ba zan iya.
Ba ma zan iya saka ki ba ni ina ni na wannan batan basira wai roƙon Allah da goge. Ba zan yi ba, ba zan yi ba.
To wato nan kin bula min ƙasa a ido kenan a gaban miji, wato miji ya fi uwa ko? Kar ki manta ni ne ce na cikin ki wata 9 ne wahalar naƙuda, na tsuguna na haife ki, na raine ki, kika kayar da kika haye ganki ya sha'awar ke aure ki, saboda haka ya fi ni kenan ko?
Ba haka ba ne.
Ki je ki haɗo kayan ki zo mu tafi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
Ba ka ki gani ba.
dattijan,
Allah ya ƙara da ka faɗi, Allah ya ƙara da ka faɗi. In asirce ta kai, billahi lazi na san boka na zan bi ma a karya asirin nan.
Ba ɗaya ba abin da ne masa kawai shauƙi ne da ƙauna.
To isa ko?
Hajiya.
To ba wani abu ne. In asiri kai ni ma na san boka da malamai.
Ba ɗaya.
Billahi lazi na san yan tsibbi kala kala.
Ne da iski.
Wallahi sai ka sakar min yata, ko ana ha maza ha maza, wallahi sai ka sakar min yata.
tiɓirgijin. To, kwarkwata ta gano kayin mai kora.
Ta lasafta ga gurin cin rani nan.
To fa ahir ba yo dan bako ba. Hayaƙi mai fidda na kogo. Hayaƙi.
Ba zan taɓa yadda ba. In ma haɗo baki aka yi dan a cuce mu ni da yata, to ba zai yiwu ba. In za a irga mata aure 100 na yadda alkamar ba kanta farau ba.
Wa taɓo mani ke ne?
Kai ka taɓo ni.
Auni?
Kai.
Oh. Ne me kuma?
Da ni da kai dama gurin ka zan je har ƙofar gidanka.
Sha.
Yawwa in same ka. Kai ka kulla aure tsakanin mati da yata. Saboda haka yanzu ka je ka kwance wannan kullin auren da kai tsakaninsu.
Ni ne zan koma kuma in ce miji da matarsa ce kwanci auren.
To kaga ni wai haifa min yanda tukuna, wai haifa min ita.
Taki.
To ni na haifi yata, nake da iko da ita. Saboda haka ba na so na fasa a kwance auren nan.
Jiya mun gaisa da ke. Lafiya lafiya, amma kwana ɗaya tak yanzu ki haɗu da ni kina ga mana me ya faru.
Mafarki na yi. Mafarki na yi. Wai yana turo ta dukiyar da ubanta idan mutu ibar mana muke samu muke cancana, ita ce take zuwa tana ɗiba tana kai mata. Ashe dama auren biri a sama aka yi, holoko a ƙasa. To billahi lazi ban yadda ba, mai raba ni da ku da kai hammati sai dai Allah. A sakar min yata kawai.
Ke ma mafarki nake ɗauke shi gaskiya ne? Mafarkin kike faɗa wataƙila kin ci abinci kin ƙoshi. Kina jin gumi. Duk wa'annan mafarkin shirme ne, ba wani abu arziki ba ne.
Mafarki wani yana zama gaskiya, wani yana zama ƙarya. Saboda haka wannan gaskiya na yi shi mafarkin.
A'a.
Ai yadda na ga alamarsa da gaske ne. Kai ni fa ban yadda ba kawai, ban yadda ba. A sakar min yata kawai. Kai ko da baki ka da kai ne.
A'a.
An hada baki ko a cinye dukiyar mijina. Allah ya nuna min a mafarki. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Kuma idan baka kulle baka kwance ba, zan je in gaya mai gari. Na san gurin ƙofar fada. Zan kai kara gurin hukuma. Ni za a gaya wa abin da ban sani na riga sani. Wani layin ce min za a duniyan nan. Wani wayo za a nuna mini. A kan wannan ya ta billahi sai dai garin nan ya tashi. Na dinga zuba bala'i kenan da kowa. Ka tafi kana mita na gani. Ba ni ma na iya mitar ai.